وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Wani profesan mu ya ɗauko kura ta ɗiban ruwa, ya ba wa mai sawa, ya ce samun abin nan tip sababbi, nawa ne kuɗin biyan? Ya faɗa, ya ninka masa wajen ninki huɗu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin na addu'ar, abin da nake so da ja hankalinmu, Annabi alaihi salamu yana cewa Allah da kansa ya ce ana ahadu sharikaini ma lam yakhun ahaduhuma. Ni ne ɗayan wanda suka haɗa gwiwa za su yi wata ma'amala, zan shiga cikin mutukar ɗaya bai haɗinci ɗaya ba. Na sha gaya mana mafi yawan abin da yake faruwa, magidanci i fita ije i nema i rasa, daga gidajen aure matsala take tashi. Muddar mace ta ha'inci mijinta, to za ta haifar da talauci a gidansu. Mijinta bai yadda ta shiga abin hawa taɗi da wani namiji ba, ita ta fita ta je ta yi, to ta fi ha'ince shi. Ta ce za ta gida ɗaya, ta ƙara biyu, ta fi ha'ince shi. Muddar an yi wannan, to Allah zai zara hannunsa. Kalmar da ya ce in ya kuno fuqara yughnihimullahu min fadli, to zai cire wannan. Sai mun duba kanmu, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba zai ba mutum 'ya'ya ifite karaɗe ya hana shi ba. In ka ga haka ta faru, akwai wani abu da aka yi masa. Ya kamata mu kuma mu istighfari, mu gyara. Sannan mu'amalar mu da ke ta yau da gobe ta kasuwanci, mu cire cuta a cikinta, mu cire zamba a cikinta, mu cire ha'inci a cikinta. Wayannan su suka taimaka komai na mai lalaci. Sannan sai mu waye gari duk harkokinmu ga baki ɗaya zalunci ne a ciki. Za a sai kaya, an je an yi dodorodo, an ƙara mutum kuɗi, an sayar, an dawo, wanda ya kai shi ya koma an ɗebo kuɗi an bashi. Mutum zai sai wani abu, an ƙara ma kuɗi, ya je ya bayar, an cutatar da shi. Yanzu akwai wanda ya zo ya ba da estimate na gini da za a yi. Abin da ya ba da estimate ya faɗa, sai na ce a ku je wane ije ya duba nasa yi. Da ya ba da nasa, an yi ginin an gama, rarar da aka samu naira 700,000. 700,000. To kaga wannan ita ce illa. Yanzu akwai wani amininmu, injiniya ne, da ya zo yi wani gini ya gama, abin da ya samu na rara miliyan 700, haka ya ɗauka ka cokan ya mayar musu. In irin wannan ake samu, duniya ba za ta zama haka ba. Ƙwarai kuwa, miliyan 700 ta zama rara. Shine injiniyan aikin zai iya zuba ta aljihu ya ɗauka ce wannan kuɗin ku ne, abin da aka yi ya cika, ga kuɗin ku nan. To rayuwa ta zama irin yadda muke ciki shine. Hujjatul Islam da Gazali daga wanda wala bi rahmati ya kawo kissar wata al'umma da suka dinga fita suna roƙon ruwa, suna ta abubuwa ya dame su. Sai Ubangiji ya ce da annabin zamanin ya gaya musu da za su dinga tafiya ƙafa ba takalmi wajen sallar sha da fari, har naman dunduniya sai goge sai ƙashi, su dinga hawaye har ya ƙare sai jini, Allah ce ba zai musu ruwa ba. Dalili, cutar juna suke, kamar gaiwa suke cin junansu, kamar gaiwa, kamar gaiwa. Akwai wani profesan mu ya ɗauko kura ta ɗiban ruwa, ya ba wa mai sawa, ya ce samun abin nan tip sababbi, nawa ne kuɗin biyan? Ya faɗa, ya ninka masa wajen ninki huɗu.
A sa da gare yawa yara suka ce ai taya a sace take. Sai fara faɗa, shigantaka za ku yi, sababbi aka sa. Suna duba suka ce ba sababbi wace yan bakin za ka duba. Shi bai sani ya tafi ya ce masa kai ya kamun haka, sai ce kawo. Sai je kanti ya buɗe ya ɗauko sababbin da ya yi masa rufa-rufa, ya ɗauko ya saka ya cire wancan. Al'ummar take wannan to haɗari ne rayuwa, an shige ta wani iri daban daban. Akwai wanda wata bala'i ya same shi a kan sana'ar, abin ya faɗa masa. Bayan kwana uku abin ya sake faɗa masa. Bayan kwana uku abin ya sake faɗa masa. Ya zo masa adda na sha sai an bincika, wataƙila ka yi tsokana. Sai ya ce yi gaskiya. Mutum ne ya ɗora shi a sana'ar, ya ce ya danka kuɗi na amana, ka je ka mun kaza kaza, da ya gaba zai gan shi ba kawai sai tafiyarsa da kuɗin. To kuɗin da ya cinye masa, asarar da ya yi, an ba shi kuɗin da duka bai fi ₦1,000 ba ya ci, amma ya samu asarar 500,000, 500,000 sau uku. Ya ci kaga ka jawo shi wancan baka san shi ba, kai masa wannan illar. Wani kana ko hararsa ka yi, duk abin da ka sai naka sai Allah ya kaɗe shi. In kana neman wanda baya kara to Allah ne. In ya ce yana son ka, wallahi ko ba ko gaskiya kake da ita, in kaga wanda yake so kiyaye shi, kana ja da shi Allah zai maganin ka. Dan shi yana matsayin man adali waliyar faqad azantuhu bil harbi, kace kace zai mutu. Yau duk rayuwar mu haka take, da ka hau titi sai zagi sai kaza, kowa ya zama kamar kububuwa. Rayuwar mu ta zama kusan kowa kamar tari ba haƙuri. Saboda haka sai mun duba kanmu a wajen wannan, mai ta istighfari, mu duba rayuwarmu, mu tuba. Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya taimake mu akan abin da muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dube mu duba na rahama. Allah dube mu duba na rahama. Allah dube mu duba na rahama. Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dakata tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kada ya dakata tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dakata tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kai ya dakata tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dakata tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kada ya dakata tamu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan.
Alhamdulillah.